Ina 'yan Kannywood kuke? Ku zo ga ubanku.
In dai na bin Allah. In dai na bin Allah, ni na cuci kaina. Wallahi in dai na bin Allah da Annabi, Na cuci kaina.
Dalilai daga Allah.
Duk wata aya da Allah zai nuna min, ya nuna min. Duk wata kariya da Allah zai bani, ya bani. Duk taimakon da Allah zai mun, yi mun.
Kuma sanadiyan ya
Idan ban tsaya na ba Allah da manzon Allah ba, ƙarya nake. Wallahi idan ban bi manzon Allah ba, na shiga uku. Saboda duk wata aya da za a gaya mun, bin Annabi ne daidai da riƙe sunnarsa. Allah ya nuna ayar, na ganta.
Kai jama'a, kai jama'a. Wato Usman Mai Dubun Tsiya ba ƙaramin actor ba ne. Kai, kaga wani acting alaji. Kaga kuka mala. To wannan da shi da Fantamuwa ya fi iya kuka ne wai. Kaga kuka mala. Wai in ban ji tsoron Allah ba, wallahi in ban ba Allah ba, na yi asara. Wai wai. Kai Mai Dubun Tsiya. Kai Mai Dubun Tsiya. Gaskiya ka iya acting. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mana cewa idza tamma fujurul abdi malaka ainihi fabaka bihima mata sha'a. Idan fajircin bawa ya kai makura, sai ya mallaki idanuwansa, sai ya kuka da su a sanda ya ga dama. Kukan kuma zaka ga baya tashi sai ga kyamara ana ɗaukan mutum bidiyo, sannan zai kama kuka wai na tsoron Allah. Ka Mai Dubun Tsiya. Wato wannan mutumin, duk mai hankali ya kamata ya gane cewa ya rasa hanyar da zai samu ɗaukaka ne. Ƙasidan da yake yi ta ƙi ta ɗaukaka shi. Sha'irai sun sha kan shi, sun sha gaban shi, sai ya ga cewa ba fa zai iya samun ɗaukaka a wannan tafarki ba. Shine sai ya ce bari ya bi ta 'yan ƙaryar sunna, ya nuna yana tare da su. Sai ya riƙa zagin 'yan ɗariƙa, yana aibanta su. Kuma abin da bai sani ba, 'yan izalan a banza suke kallon shi, banza a banza. Kawai dai suna amfani da shi ne don ya yaƙi 'yan ɗariƙa su ji daɗi, ya zaƙi 'yan ɗariƙa su ji daɗi, amma shi kanshi ba su ɗauke shi a komai ba. A baka da hankali ne? Mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata daraja ne a wajen 'yan izala? A banza suke kallon shi, amma shi da yake soko ne, wawa ne, ya je yana biye masu. Sai ya gama kafirta 'yan ɗariƙan, shi ma kuma su dawo kansa. Ka gani? Duk wani mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan izala ba zai taɓa ƙaunarsa ba, amma da yake shi wawa ne, ka gani, ya biye masu yana zagin 'yan ɗariƙa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai hankali idan ya duba usulubin tafiyansa, wallahi tallahi ya san cewa neman ɗaukaka yake. Dama kuma duk wanda yake so ya samu ɗaukaka, dole sai ya biyo da wani sabon abu wanda zai ja hankalin mutane zuwa gare shi. Misali, Dr. Jaki bai samu suna, bai samu shura ya shahara aka san shi ba, sai ranar da ya fara fitowa ya ce kashi ya fi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi. Ranar da ya fara cewa kashi ya fi maulidi, a ranar ya fara samun suna. Daga nan kuma ya zo ya fito da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, duk dan ya yaudari mutane, ya ja hankalin mutane zuwa kansa. To shi kuma Mai Dubun Tsiya, kaga ta inda ya biyo, ya zagi 'yan ɗariƙa, ya yabi 'yan izala, ya nuna cewa 'yan izala su ne akan gaskiya. Amma ina mai tabbatar muku wannan mutumin yana neman kuɗi ne kuma yana neman ɗaukaka ne. Ku saurari wata magana da yake faɗa.
Wallahi Allah ne kawai ya ba Annabi Muhammadu. Wallahi Allah, Annabi ba shi komai ba. Annabi kawai biyayya yi masa. Ba da ban ya bi shi ba, da ba a kira shi Annabi ba. Dole abu Allah, Allah, Allah mai gidan Annabi, Annabi yaron Allah. Allah, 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 Allah malamin Annabi, Annabi, Annabi ɗalibin Allah. Allah mai bawa Annabi, Annabi mai roƙon Allah. Allah ya ƙara, Allah ka ƙara kanka daraja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Astaghfirullah wa atubu ilai. Kaji, Allah ka ƙara wa kanka daraja. Wannan magana in ba zindikin jahili ba, ba wanda zai faɗe ta. Allah zai ƙara wa kansa daraja. Allah yanzu ashe kenan yana danganta na ƙasu zuwa ga zatin Allah. Ashe akwai wata cika wanda Allah maɗaukakin sarki bai kai ta ba, wanda hai Allah yake buƙatan ya samu ƙarinta. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Wannan ba ƙaramin jahilci ba ne. Wai Allah ka ƙara wa kanka daraja. Wannan fa duk hassada ce ake wa manzon Allah. Ai in ka lura a siyaƙin yanda ya jero maganganun, in kuka lura da siyaƙin maganar nasa, yana so ya nuna Annabi ba kowa ba ne kawai. Yana so ya nuna Annabi ba kowa ba ne, tunda ai a cikin maganarsa za ku ji yana cewa Annabi Allah shine ya ba Annabi, Annabi bai ba Allah komai ba.
Wallahi Allah, Annabi ba shi komai ba. Annabi kawai biyayya yi masa.
La ilaha illallah. Annabi bai ma Allah komai ba. Abin da ya faɗa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake gaya ma wannan magana, wai bai ma Allah komai ba. Wanda ya kawo wa bayi Allah suka san Allah, ba dan shi ya kawo Allah bayi ba da ba a san Allah ba. Amma wai shi ake cewa bai wa Allah komai ba. Shi ne bai wa Allah komai ba. Ka duba wannan kafirci, wannan kafirci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce bai wa Allah komai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake gaya ma wai bai wa Allah komai ba. Sannan a ƙarshe da ya zo ƙarshen maganansa da cewa zai Allah ka ƙara wa annabi daraja.
Allah mai bawa annabi, annabi mai roƙon Allah. Allah ya ƙara, Allah ka ƙara kanka daraja.
Ka lura har ya ce Allah ka ƙara wa, zai faɗa ya ce ka ƙara wa annabi, abinda dama haka ya saba, maganar da ya saba da ita kenan a rayuwarsa. Duk in zai ce Allah ka ƙara wa, zai ce annabi daraja. To sai kuma da yake wahabiyanci yanzu ya riga ya canza shi, yanzu ya bar tafarkin masoya manzon Allah, ya bar annabi. Allah yana so ya nuna muku cewa wannan mutumin ya bar annabi fa. Maimakon ya ce Allah ka ƙara wa annabi daraja, sai ya ridda, sai ya ce Allah ka ƙara wa kanka daraja. Saboda hassada da baƙin ciki, annabin ne ba zai ma addu'an Allah ya ƙara masa daraja ba, gwara ya ce Allah ƙara wa kanka. Wanda kuma wannan maganan kafirci ne, wannan maganan raina Allah ne. Ba wata cika wadda zatin Allah madaukakin sarki bata kai makurarta ba. Ba wata cika wadda Allah madaukakin sarki yake buƙatan ƙari. Allah madaukakin sarki shine cikakke ta kowanne fanni, shine yake bada albarka, shine yake bada daraja wa kowa, baya buƙatan ƙarin wata daraja. Amma ka duba, saboda aiwa annabi hassada, sai aka je aka faɗi magana mara kyau a haƙin Allah madaukakin sarki. To wannan ya ishe ku, ya ishe ku ku gane. In za ku bar wannan zindiki ku bar sa, wannan ba masoyin manzon Allah bane, wannan ya riga ya halaka, ya kama hanyar wuta direct. Duk wanda yake bin wannan mutumin, wallahi tallahi zai tsinci kansa a jahannama.